Assalamu alaikum, sanarwa daga Majalisar Ministoci ta ƙasar Nijar. A ranar Alhamis 19 ga watan Satumba shekara ta 2024, ministocin ƙasar Nijar tare da jagorancin shugaban ƙasa mai girma mai daraja Général de Brigade Abdurrahman Tchiani an yi zama na musamman, an fitar da wasu dokoki da suke da matuƙar muhimmancin gaske. Ya kamata duk wani ɗan Nijar ya saurari wannan bayani. Amma kafin nan za mu kirayo Alhaji Tambai kamar yadda muka saba, zai zo ya kora muna bayani game da waɗannan dokoki da Majalisar Ministoci ta ƙasar Nijar ta fitar a ranar Alhamis. Alhaji Tambai, tafaddal. Assalamu alaikum, sunana Alhaji Tambai kamar yadda aka gabatar da ni. Zan kora muna bayani game da zaman da Majalisar Dokoki ta ƙasar Nijar ta yi, hukunce-hukuncen da aka yanke. Akwai bayanin zinariya da kuma uranium, ambaliyar ruwa da kuma tallafin da za a baiwa al'umma da hutun da za a baiwa 'yan makaranta sakamakon wannan ambaliya ta ruwa a cikin ƙasar Nijar. Duk ku biyo ni, za na kora muna bayani insha Allahu ta'ala. Farko, game da shirye-shiryen koma makarantar boko na wannan shekara. A bisa kiyasin da aka yi, a ranar 2 ga watan Oktoba da zai kamawa, wannan rana ce za a koma makarantar boko a Nijar. Amma sakamakon ambaliyar ruwa da ta samu, rushewar makarantu da sauran ababen da dai ba za a rasa ba makamancin irin waɗannan, an ɗage koma makaranta a ranar 2 ga watan Oktoba sai a ranar 28 ga watan Oktoba insha Allahu ta'ala, lokacin an shayo kan waɗannan matsaltsalu. Doka ta biyu, za a samar da azuzuwa na makarantar boko guda 750 a yankin Maraɗi da kuma Zandar. A matsayin matakin gwaji na farko daga cikin azuzuwa guda 5,430 da za a ginawa a cikin ƙasar Nijar. Tare da su akwai makarantu guda uku na kwana na 'yan mata waɗanda za a ginawa. Doka ta gaba, ɓangaren abin da shafi kula da agaji na gaggawa idan bala'i ko masifa ya samu a cikin ƙasa. Mun san cewa akwai wani bala'i da ya tunkari ƙasar Nijar. Muna fatan Allah ya kawo mana ƙarshen shi, shine annoba ta ruwa da ta samu a cikin wannan ƙasa ta Nijar, tana karya gidaje, tana lalata su da sauran ababe da dama na more rayuwa. Ƙarƙashin wannan, gwamnatin CNSP ta ware kuɗi zunzurutu, ta sayi ton 9,742.1 na hatsi domin a baiwa waɗanda al'amarin ya shafa na wannan annoba ta ruwa. A bisa ƙiyasi, wannan annoba ta ruwa ta shafi kusan gida 112,425, kimanin wajen mutum 842,000 har da mutum 356 wanda wannan al'amari na ruwa ya shafa. Muna fatan Allah ya mai da sabon alkhairi, kuma wannan gwamnatin Allah mata albarka. Wannan dokan tana da daɗin ji ga talakawa, musamman ma irina. Akwai wani kwamiti na sulhu mai neman ƙara haraji ga al'umma. Cikin wannan yanayin da muke, to gwamnatin CNSP ta rushe wannan kwamitin sulhu wanda yake neman ƙara haraji ga al'umma, an rushe shi. Babbar magana, ga inda zancen yake, zinariya da kuma uranium. Majalisar Dokoki ta ƙasar Nijar cewa a ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Général de Brigade Abdurrahman Tchiani ta fitar da wata sanarwa bisa ɓangaren cewa Nijar za ta fitar da wasu kamfanoni guda biyu domin Nijar ta tabbatar da cewa tana cin gashin kanta bisa arzikin da Allah ya bata, ɓangaren abin da ya shafi uranium da kuma ɓangaren abin da ya shafi zinariya. Jira, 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 ku saurara da kyau ku jiya. Shin wai kun san cewa kusan kimanin shekara 100 ake kwarare Nijar ita ce lamba ɗaya a cikin Afirka wacce take fitar da uranium, kuma Nijar tana daga cikin manya-manyan ƙasashe a duniya waɗanda suke samar da uranium, amma duniya ta yau da kullum da ake fitar da shi, Nijar tana daga cikin waɗannan ƙasashe, amma ƙasar Nijar ba ta da wutar lantarki tata ta kanta, kuma wannan ƙarfe na uranium ana aiki da shi ne ɓangaren abin da shafi musamman ma wutar lantarki. To ƙasar Nijar wannan kamfani ba a hannunta shike ba. A kwanaki an fitar da sanarwa cewa Nijar ta ƙwace lasisi daga wannan kamfani na Orano na ƙasar Faransa wanda yake tono da wannan arziki na uranium. To Nijar ta ƙwace wannan lasisi. To a yanzu again ƙasar Nijar ta fitar da sanarwa cewa Nijar za ta fitar da wasu kamfanoni guda biyu wanda nata ne, za ta ci gashin kanta da kanta, a fiddo zinariyar tin, a tace ta, a gyara, a je a kasuwannin duniya a saida, a fiddo uranium kin a ƙarƙashin mulki na Nijar, a saida shi, a saida, a gyara shi, a yi komai, Nijar ta mori waɗannan kuɗaɗe. Bari in muku wani ƙarin bayani, shin menene uranium kuma menene amfanin shi, me ake yi da ƙarfen uranium a duniya? Ƙarfen uranium wani sinadari ne da yake da daraja da kuma tsada a duniya. Ba kowace ƙasa ce ba a duniya ta mallake shi. Idan ka kalla, mafi yawancin ƙasashen da suke da shi a duniya su ne kamar haka: ga su China, su Rasha, su wane ne a can nan linƙayi Nijar daga cikin ƙasashen Afirka waɗanda suke da wannan sinadari na uranium a duniya.
Sinadarin ƙarfen uranium ana amfani da shi ne a masana'antu na makamashin nukiliya. Waɗannan masana'antu na makamashin nukiliya ba kowace ƙasa ce ba a duniya ta mallake shi, amma duk ƙasar da ta mallaki waɗannan masana'antu, to abin da ake ce ma dai wuta na lantarki, wannan ƙasa ta sha game da wannan matsala ta wutar lantarki a duniya. Sannan bugu da ƙari, idan aka ɗauki tano guda ta wannan makamashi na uranium wacce aka tace shi, aka tantance shi, aka zuba a cikin waɗannan masana'antu na makamashi nukiliya, zai iya ba gari wanda yake ɗauke da mutum miliyan 1 wuta na tsawon shekara guda. Wannan tano guda bata ƙare ba ta uranium a duniya. Shine yasa kuke da labarin cewa ƙasar Faransa da ta mulki ƙasar Nijar ita ce ƙasa a cikin waɗannan ƙasashe da ta fi kowace ƙasa tanadi na uranium. Su Italy, su wacece, duk ƙasar Faransa ita ce take ba su haya wutan lantarki a wannan lokacin da kafin sojawan ƙasar Nijar su juyin mulki su ƙwace mulki daga hannun azzalumai a ƙasar Nijar. Amma babban abin takaici, ku kalli yadda Arlit take, ita ce cibiya ta uranium a Nijar, ita ce take ƙarƙashin Agadas. Ku kalli yadda ƙasar Arlit take, al'umma a cikin garin suna nan ciyuka ya ishe su, ba su da wadatattun ruwa, ba su da wadataccen abinci, ba su da wadataccen iska na shaƙa wanda za a sha na inci, amma kuma a nan ne ake fitar da arziki, ɗumbin arziki. Sannan ku je ku kalli ƙasar Faransa, inda Orano take a cikin ƙasar Faransa, ku dibi arzikin uranium ɗin Nijar da ake fidda a wannan wurin na Arlit a Nijar, kuma ku dibi inda aka kai shi a ƙasar Faransa, yadda ya mai da ƙasar Faransa take. Ku kalla ku gani. Jira, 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 yanzu kana nufin Nijar ita ce lamba ɗaya a cikin Afirka wajen tono da ƙarfen uranium a duniya, amma kuma ƙasar Nijar ba ta da wutar lantarki cikakkiya mai inganci tata ta kanta? A lokacin da aka yi juyin mulki aka ɗauke ma Nijar wuta, mutane da dama sun mutu a gidan asibiti. Kuma sannan wani shugaban ƙasa ya taɓa fitowa ya bayani, ya ce duk wata kwalta da muke gani a Nijar da kuma kuɗin albashi na ma'aikatan Nijar, tarayyar Turai ce take biya. Duk muna da wannan arzikin a haka. Kai, ban son hauka, a Nijar kake, tarayya ƙarhi, tarayya mulki. To ba ka ji ba, ashe wannan zamanin mulkin 'yan tarayya ne.